إنك أنت العليم الحكيم. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala da ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da malamin malamanmu ya raya shi da ilimi kamar yadda Professor ya faɗa, kuma za mu ce kakanmu wanda ya raya shi da wannan ilimi da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abin da yake bayyana mana shine ko da yaushe, wato tun da aka fara duniya da halittu a duniya, sai zama cewa ana samun asira bainal haqqi wal batil, wato kokawa ko gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Wanda wannan ƙungiya tamu mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wannan shine abin da ta ɗora a kansa, na duk abin da ya zama cewa ba gaskiya ba ne, wannan ƙungiyar tana rigima da shi. In muka duba tun lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halicci annabi Adam, Allah maɗaukin sarki ya sa mala'iku su yi masa sujuda. Bayan ya sa mala'iku su mai sujuda, Iblis ya ƙi ya yi wannan sujuda. Wanda Allah maɗaukin sarki sai nuna mana cewa daga nan ne wannan gwagwarmaya ta fara. Shaiɗan ya yi alkawari cewa lallai sai ya ɓarta da mutane a bayan ƙasa. Aran ma zaɓi ko cikin Suratul Araf ko Suratul Hijri ko Suratul Sad, ka zaɓi wanne ma.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Na'am, daga nan shaidan ya alkawari na cewa zai saunar wa bayin Allah akan tafarkin su madaidaici. Sannan ya ce da Allah Tabaraka wa ta'ala, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim. Zan zo musu ta gaban su, wa min khalfihim, zan zo musu ta bayan su. Zan zo ta hagu, zan zo ta dama. Yace wala tajidu aktharahum shakirina. Yace da yawa daga cikin bayinka ba za ka same su masu godiya akan ni'imar ka ba. Abdullahi dan Abbas ya fassara wala tajidu aktharahum shakirin da wala tajidu aktharahum muwahhidin, cewa ba za ka same su da yawan su suna kaɗaita ka ba. To wannan ita ce farkon gwagwarmayar. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da cewa shaidan maƙiyin mu ne. Inna shaytana lakum adu.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah maɗaukin sarki ya tabbatar cewa lallai shaidan maƙiyin mu ne, mu riƙe shi a matsayin maƙi, domin yana kiran ɗan rundunarsa ne don su zama wutar sa'ira. To gini akan wannan yasa za ga duk wata mummunar aƙida, duk wata aƙida da ke ɗaukan bayi ta kai su zuwa ga shaidan, shaidan ya ɗauke su zuwa ga wutar sa'ira. Sai zanto cewa wannan ƙungiya tamu mai albarka to ba ta daidaitawa da dukkan waɗanda suka zo da wannan aƙidar. Shi yasa da za a tambaye ka a ce maƙiya Allah suwa suka fi tsana, za a cewa maƙiya Allah sun fi tsanar ‘yan izala, sun fi tsanar Ahlus sunna, sun fi tsanar salafiyya. Duk mutumin da ya danganta zuwa ga manzon Allah sai salama, to za ga sharri ya yawa a kansa. Muna da damuwa da ‘yan ɗariku saboda me? Saboda abubuwan da suke tafiya a kansa na ba daidai ba, na kaucewa hanyar tauhidi, na kaucewa hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan yasa idan muka zo muna wa'azi, muna wa'azi, ba ma cewa wane da wane, amma dai da ƙarshe za a ga cewa in sun ɗauko wutar su kan mu suke zuwa da ita. Idan ka ɗauko mutanen da suke da da Shi'a, za ga cewa ba mutanen da suke yaƙa sai dai wannan jama'a ta Ahlus sunna wal jama'a, jama'a ta izala ita suke yaƙa. Ba kuma ba ne ya ja shine mummuna aqidar su, tunda mutanen da waɗansu a cikin su suke da aqidar ba da. Aqidar ba da shine wai Kamar yadda kai ɗan adam za ka iya yin wani abu yanzu, gobe ka gano kuskure ne ka gyara, sai suke danganta Allah Tabaraka wa Ta'ala da wannan. Amma suna cewa babu abin da aka bautata wa Allah sama da wanda yake so, sama da a bautata masa da aƙidar ba da. Wannan wasu daga cikinsu suna da wannan aƙidar. Malamai a nan sun karanta mana ayoyi da dama akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Har wani malami yake gaya mana cewa mutanen duniya sun kasu gida uku ne. Akwai al-muhajir, ayar lil fuqara'i, akwai al-ansar, ayar walladina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, sannan kuma akwai sauran musulmi da za su zo daga baya, su ne walladina ja'u min ba'di. Waɗannan sahabban, ba dan lokaci babu ba, a cikin Alƙur'ani Allah madaukin sarki ya yi amfani da kalmar khalidina fiha abada guda 11. Guda takwas daga ciki tana magana ne akan sahabbai wanda za su dawwama a aljanna, ba za su taɓa fita ba. Guda uku kuma suna magana ne akan kafirai. Guda uku suna magana ne akan kafirai. Amma mutanen da sai zo su ce wai duk sahabban Annabi sallallahu alaihi sun yi radda sai guda uku. To wannan irin aƙidun, ko sai Qur'ani bai cika ba, Qur'ani yana da tawaya, to wannan yasa da ire-iren aƙidun da suke da shi, sai mu ce bari mu yi wa'azi mu ganar da mutane don ka alakar da su. Sahabban nan mun ga inda Allah ya ba musu. Qur'anin nan mun ga yadda yake a cike. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da kammalallen ilimi na abin da ya wuce da na yanzu da wanda zai zo gaba. Da haka Allah baya kuskure a cikin rayuwar shi, a cikin abubuwan da ya tsara. Mutane na gaba da za ga cewa su ma suna da adawa da mu mutanen da muke cikin wannan ƙungiyar, su ne waɗancan 'yan shaitaniyun, mutanen da Malam Kabiru Gombe ya yi musu tambayoyi guda 100, amma ko guda ɗaya ba su iya ansa ba. Lokacin da aka je ta ƙarshen ta ɗarin shine fabuhitar ladhi kafar, sai shi jagoran nasu ya ruɗe, ya ce wai zai amsa tambaya 100 a rana ɗaya. Kai kana ce daga wannan kasan mahaukaci ne. Kuma duk wannan da'awar da suke cewa wai Qur'ani, wai Qur'ani zalla, Qur'ani kadai shine abin da za a yi magana a kansa. Ni tambayar da nake, shi ya ki mu fassara Qur'ani da fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma yana zama yana fassarawa. Kuma an mai wata tambaya cewa wai idan mutum ya yi ruku'u ya zai ya dago? Ni ba wai abu hujjar da ya kawo ce damuwa ta ba. Da ya ƙarshe da ya ce wa tawakkal 'ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, sai ya ce akwai qira'ar fatawakkal 'ala al-aziz ar-rahim. To tambaya, ita qira'ar ina a ganta? A cikin Qur'ani a ganta? Qur'ani ne ce ya zo da qira'a guda biyu. Sannan wannan ilimi ne mai zaman kansa. Akwai abin da ake kira qira'a, akwai abin da ake kira riwaya, akwai abin da ake kira tariqa. Da haka a cikin wannan ƙurra guda 10, duk abin da aka danganta zuwa ga ɗaya sunansa alƙira'a. Wanda aka danganta zuwa ga almajiransu kuma shi ake kira mai riwaya. Sannan wanda suka biyo baya su ake kira wannan mai at-tariqa. Misali, ai Shatibi ya ce fa ammal karimu sirri fi tibi nafi'u fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila wa Qalunu Isa thumma Usmanu warshuhum. Kaga wa Qalunu Isa thumma Usmanu warshuhum, waɗannan su ne suka yi riwaya daga gare shi. To shi wannan ilimin gaba ɗaya zo ya gaya mana inda ya same shi, tunda har yi magana akan sa ya ce akwai, to ya nuna masa, ya nuna mana inda yake a cikin Alƙur'ani. Kaga ba zai iya ba. To dan haka abin da nake so na ja hankalinmu akai shine dole za a ringa samun ƙungiyoyi suna tasowa da fuffuka, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, amma muna da malamai masana wanda suke darkake mutane su ba su hujja, dalili. Duk wanda za ga ya rigima, ya yi rigima ne akan rashin gaskiya. Kuma ƙarya duk inda kuka ta filfila, wallahi kar ku damu, lokaci ne. Shi sa Allah a cikin littafinsa ya ba mu misalai guda biyu da yake nuna cewa ƙarya na iya tasowa fu, amma da ƙarshe kuma sai a kwantar da ita. Allah ya ce anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun bi qadariha.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها، فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
A wannan ayar Allah maɗauki da ya ce anzala minas sama'i ma'an, ma'ana Allah ya saukar da ruwa daga sama. Fasalat audiyatun bi qadariha, kowane wato koguna sai suka wannan ruwan ya gudana a cikin su gwargwadon wato ikonsu. Malamai suka ce nan ana maganar zuciya ne da ta karɓi saƙon Allah na Alƙur'ani. Da ya ƙarshe za a ga wannan ruwan ya taho da yayi, ya taho da kumfa, ya taho da kaza, amma duka za a gansu ne a sama. Da ya ƙarshe ka neme su ka rasa. Haka abin da ake ƙonawa a wuta don a samu kayan ado, don a samu kayan jin daɗi, shi ma yana tattare da wannan, shi ma a hankali za ka neme shi ka rasa. Sai Allah ya ce kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Kamar haka ne Allah yake buga misalin gaskiya da kuma ƙarya. Shi yasa za ka ga waɗannan ɗan bid'a sun taso ku da ƙarshe sai ga al'amuran su ya kwanta, amma suna ta ƙara ci gaba. Waɗannan ƴan shi'a sai su taso da hayaniya da rigima, amma sai ga sunna ta ƙara ci gaba. Waɗannan ƴan ƙalaƙatu za ga sun taso da hayaniya da rigima, amma sai ka ga cewa malamai na sunna sun sa su a gaba, sun darkake su, da ƙarshe sai su koma gefe. Babban abin da za su iya yi shine su iya sa mutane sura: wane sunansa kaza, wane sunansa kaza, wane sunansa kaza, wane sunansa kaza. To kuma na dama ai ɗabi'a ce ta kafirai. Sun ga manzon Allah mawaƙi, sun kira mai mai kirkirwa, sun kaya mai mai wannan taɓin kai, sun taɓa mai kaza, sun gaya mai kaza. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Amma ɗabi'a ta gaskiya shine wato tsayawa akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tafarkin magabata. Shi sa ko da kun ga sun taso fu suna wani hayaniya, wannan kafin Allah ya aiko sojoji ne na sunna. Sojojin sunna na zuwa kan wannan matsalar, an riga an gama da ita. Shi sa zaka idan zaka duba wani baiwa da Allah ya mana, wannan tafsirin da za a yi, zaka tafsirin da aka fi saurara shine tafsirin yan izala. In ana magana hadisi, ba wanda aka fi saurara sai mai sai yan izala. In ana maganar wa'azi, ba wanda ake saurara sai yan izala. Da haka kar mu ɗauka cewa dan wani ya zo da ɗabi'unsa ko kuma da wani mummunan batansa, mu ɗauka cewa wai mu zai fi illa. Misali, da suka zo suna cewa wai ritaya dole, mu za su yi ritaya. Da ƙarshe ‘yan ɗariƙu sai suka ɗauka mu za a yi wa ritaya. Mu kuma abin da muka sani shine duk wani Ahlus sunna, masallatanmu muna karantar da tauhidi, muna karantar da Qur'ani, muna karantar da sunna. Da haka mun sa wa kowa ginshikin da zai auna duk wata barna idan ta zo. Da haka sai suke ganin murna ma suke, har ma suna cewa musu suka kure musu suka ba da wannan jahilcin nasu da dodewar kwakwalwarsa da rashin fahimtarsa, wai a ce wannan shine zai kure Ahlus sunna. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu shine Malam Kabiru Gombe, ai ya sa shi a gaba, ya mai tambaya guda 100. Ka ƙara jin labari? Ka ƙara jin ya sa wani suna? Ka ƙara jin ya yi rigima? Yana nan yana kokawa da waɗannan ayoyi da waɗannan ƙalubale da Malam Kabiru Gombe ya masa. Ku ce Allahu Akbar. Dan haka abin da zan rufe mana da shi shine mu sani Qur'ani ya gaya mana, mu ɗin nan da kake ganin mu ba mu da yawa, ba mu da ƙarfi, ba mu da kowa sai Allah. Da mu duka da shugabanninmu, Qur'ani ya tabbatar mana da cewa mu ne za mu yi nasara. Aran ayoyin da za mu rufe da su duka ayoyi ne da suke nuna cewa lalle mu ne za mu yi nasara. Fara da wala yansuranna Allahu man yansuru.
ولينصرن الله من ينصره.
Inna lanansuru.
إن الله لقوي عزيز.
Inna lanansuru.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Kataba Allahu la'aglibanna ana
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista Ishaq Adam, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Yan uwa, ba tare da mun tafi da dogon bayani ba, yanzu haka na hango ɗaya daga cikin malumanmu na ƙasa ya shigo shi ma wannan wuri yanzu, Dr. Nura Zubairu Dambo. Dakta, muna maka barka da shigowa. Mai wa'azinmu na gaba shine sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙasa, mahaddacin Alqur'ani mai girma, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe. Tare da shi akwai sakataren majalisa alaramomi na ƙasa, Alaramma Nasiru Salihu Gwandu. Alaramma, ka zo ka karanta wasu ayoyi daga Alqur'ani mai girma kafin malam ya iso. Allah madaukakin sarki nake roƙo ya taimake ku, ya yi maku jagora. Allahu akbar, Allahu akbar. Yanzu haka babban daraktan da'awa na ƙasa, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kaduna, na jihar Katsina, Fadilatu Sheikh Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Malam Kabiru Gombe ya ce wai kura kin kina karama kuran sunan ki ya ɓaci wurin yan bid'a ba. A karama kalla, muna maka barka da shigowa. Na hango ɗaya daga cikin malumanmu daga jihar Filato, Dr. Munir Ilyas. Dr., muna maka barka da shigowa. Alarama Nasiru Gwandu, ka zo ka karanta wasu ayoyi kafin shigowar Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina maimaita godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na sunna, masallacin Sultan Bello, jami'ar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a nan kuma cikin garin Kaduna, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Sai mina ta ƙasa da ƙungiyar Izala ta shirya ta shekara-shekara, wannan shekara ta zagaya ta zagayo ta faɗo a Kaduna. Manyan maluma suna nan suna gabatar da kasidu waɗanda suke cike da ilimi. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kuma za ku ga shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Balalau, da kansa ya jagoranci wannan taro. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, ɗan Madina, Tabanika ji hadisi, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo na ta'ala jikan Kolo, shi ma yana nan. Shaki akwai shugaban majalisar malamai mai capacity. Sannan babban daraktan da'awa kuma trustee na wannan ƙungiya, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna, kura tun kina karama yan bid'a suka firgita. Muna tare da shi. DG na ƙungiya ta ƙasa, Ele Ibrahim, muna tare da shi. Idan ka matsa kusa da shi ga farfesa. In na leƙa nan ma farfesa, in na leƙo can ma. Saboda haka yau sai abin da mita ta nuna. Wani abu ne ban sha'awa, duk sanda aka zo irin wannan program a Kaduna, shugaba sai amfani da wannan dama ya ce a sa lakca tsakanin magariba da isha a Sultan Bello. Ya ce ita sunanta ribar kafa. To shugaba, muna godiya a madadin Sultan Bello, Allah ya saka da alkhairi. A nan Kaduna, a nan shugaba ya yi declare ɗin state of emergency akan aƙidar Kala Kato. Aƙidar Kala Kato. Wannan ya sa matsiya ce a tun daga ranar muka fafare ta. Mun ce ɗan Kala Kato za mu masa tambaya guda 100, ƙwara ɗaya kawai muke so ya ansa. In ya ansa za mu shiga Kala Kato. Ba da wasa muke ba, da gaske muke. Ƙwara ɗaya muka ce me? Ya ansa. To ya yi wata baragada da sunan ba da ansa. Wallahi, billahi, tallahi, kamin ya ba da ansan nan, na san ƙungurmin jahili ne, amma ban taɓa gane a jahilcin nashi ya kai lamba ta ƙarshe irin wannan ba. Wallahi kamin ya amsa na ɗauka akwai ɗan wani fuffuka fuffuka da zai haka, ya dai ɗan tada ƙura kamin a ƙarasa murƙushe shi. Ashe kawai ƙaton banza ne muke ta surutu a kai. Wannan ya sa na ce muku daga bayan tambayoyin abin da zai biyo baya shine ɗauraya. Shine me? Wanda zai ce menene ɗauraya? An so shi nan ne duk kunkuna guda 100, kowace sai mun ɗauko ta mun tattauna a kanta. Yadda kowa zai gane cewa kawai ƙaton jahili ne Allah ya haɗa mu da shi.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Saboda haka yau za mu tattauna ƙwara ɗaya nan.
Na'am.
Daga nan kuma za mu ci gaba da fafatawa har a shiga Ramadan.
Na'am.
A watan Ramadan ne Allah ya da duk da muka yi tafsiri, kafin mu rufe tafsiri sai mun ɗauko ƙwara ɗaya mun tattauna a kanta. Yadda in mutum ma zai zama ɗan wuta, shi ya zaɓi ya zama ɗan wuta. Amma dai sai an gane.
Insha Allah. An ma gane.
To ku saurara. Kamin na tattauna a tambayar farko. Ai dama abin da yake yi, idan an fatattake shi ya ga cewa jahilcinsa ya bayyana, sai ya nemo wata rigima ya ɗauke hankalin jama'a domin hankalin jama'a su koma kanta. Sai a manta da tambayar da aka bashi. Ko ba abin da yake ba kenan. Lokacin da muka ce akai ɗan Kala Kato, ka ƙi ka aje gemu. Shi ma gemu babu shi a Ƙur'ani ne? Sai muka jawo aya. Ƙala ya bi na umma.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Annabin Allah ne yake magana ya ce, ya bi na umma la ta'khuz bi lihiyati. Me ne lihiyati? Kenan annabin Allah yana da me?
Gemu.
Muka ce kai dan Kala Kato, me yasa baka aje ba? Kun san me? Tunda ba ansa. Sai ya ɗauko wani hoto na bidiyo sai ya sa. Sai ya kawo hoton wani ɗan siyasa sai ya saka. Sai ya ce to ku saurara ku ji. Ni an zarge ni dan me yasa ban aje gemu ba, saboda ni ban da kuɗi ko kuma ina da suna ƙin ba da. Amma shi wannan kun ga bai da gemu, amma da yake ya ba da kuɗi, bari ku ci. Gashi nan da yake maula za a mashi. Yana cewa ina ƙaunar ka, Sheikh Bala Lau ma yana ƙaunar ka. To me yasa wannan kuna ƙaunar shi har kun je kun kai mai ziyara a gidan shi kuma bai da gemu? Amma kuma ni saboda ban ba ku kuɗi, a kaina za a huce dan na gina sa. Kai akwai yan banza a duniya ba. Ba ku gani ba? Tun da ya riga ya mana hoton ɗan siyasa ba laifi na kira sunan shi. Ya mana hoton Rabi'u Musa Kwankwaso. To ɗan Kala Kato, wannan sharrin naka bai ci ba. Bari ma gyara kan da je kan maganar ilimi. Na farko ne da ka ce ga mu nan mun je gidansa maula, to ƙarya kake yi. Ba mu muka je gidan shi ba. Shi ne ya taso da ƙafa sai taho har Abuja, ya zo har ofishin shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa. Idan kai ziyara maula ne, to shi ne ɗan maula. Shi ya zo maula, ba mu ne muka je mai ba. Idan iya fasara ka. Kusan da yake wato ya raina 'yan Najeriya, abin da ɗauka 'yan Najeriya kowa cikin talauci yake. Saboda haka babu abin da zai barazana da shi, shine harkar kuɗi, da shi zai ɓata wa mutane suna. Shi yasa duk inda yake an je ko an yi wani babban mutum wa'azi ko an je wata matsala ta addini da wani babba, ya ce kun gansu sun je maula, kun gansu sun je maula. To ba mu muka je ba, waye ya zo?
Shi ya zo.
Shi ya zo. Ka duba ka gani nan inda kaga ana maganar ofishin Sheikh Bala Lau ne. Shi ya zo, ba mu muka je ba. Ba laifi ne mu je mu kai mishi ziyara ba a matsayinsa na ɗan uwa musulmi, ba laifi ba ne. Amma dai abin da ka gama hujjar da shi, ba mu muka je ba, waye ya zo?
Shi ya zo.
Shi ya zo. Ƙarin ɗan Kala Kato ta dai kenan. Duk duniya ba makareci da ɗan Kala Kato. Saboda yayi wa Allah ƙarya, yayi wa annabi ƙarya, yayi wa annabi ku.
Kai, subhanallah.
Saboda haka babu wani a duniya ɗan Kala Kato ba zai kulla wa sharri ba.
Wallahi.
Kun ji sharri na farko? Na biyu, da kace na miƙe a taron, na ce ranka ya daɗe ina ƙaunar ka. Shugaba Bala Lau ma yana son ka, kuma alhali baya da gemu. To ba abin da na faɗa a taron ba, sake kunna kaset ɗin ka ji.
Abin da na faɗa, ranka ya daɗe, Sama'ila Mangu yana ƙaunar ka. Ya kamata mu gaya maka ƙaunar da ke tsakaninka da shi. Waye Sama'ila Mangu? Malami ne wanda yake tare da Kwankwaso, kuma tare suka zo tare da shi. Shi ya rako Kwankwason ya zo ofis ɗinmu. Sannan shi ne daraktansa SA da ɗinsa mai lura masa da harkokin siyasa ta fuskar addini da al'adu. Ba ni ne ba, ba shugaba Bala Lau ba ne. Ɗan Kala Kato, wannan ƙarya ta biyu da ka ƙara kwantarawa kenan. Ka ji masharranci. Na uku, da ka kafa hujja da shi cewa ai shi ma bai aje gemu ba, to ba da shi aka ce mu koyi ba. Ko da shi aka ce mu koyi? Da wa aka ce mu koyi? Ana rama, kana da aya?
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan koyi, uswatun hasana, kyakkyawan koyi, in ji Allah maɗaukakin sarki, ya kasance a gare ku a cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wai yau mutumin da bai yarda kafa hujja da magana Annabi ba, bai yarda kafa hujja da aikin Annabi ba, amma ya yarda ya kafa hujja saboda biyan buƙatar shi da aikin wanda bai kai Annabi ba. Dan Kala Kato akwai ta gadari. Wannan dan sharan fage ne kamin na ansa tambaya ɗaya.
Na'am.
Tambayar da muka fara yi mashi shi ne idan aka samu rakawoyin sallah a Ƙur'ani, ya kuke sallah? Irin ta musulman duniya kuke yi? Idan irin ta ce, to ina kuka samo azahar raka'a, asuba raka'a biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha nawa? Isha huɗu. Ina kuka samu su? Nuna mana su a Ƙur'ani. Da ya tashi sai fara kama kanshi, ya ce eh, sallar su yadda musulman duniya suke sallah haka suke sallah, kuma ƙarya yake. Ita Kala Kato da yake ba a yi da annabi ya fassara Qur'ani ba, su suke fassarawa da kansu. To kowane malami da almajiransa ibadar su daban. Dan kwakwalwar wannan tana da bambanci da ta wannan, ta wannan tana da bambanci da ta wannan. Saboda haka kowane ɗan Kala Kato abin da ya gada ma ke koya almajiransa. Akwai waɗanda suke yin kabbar harama, muka ce Allahu akbar, muka ce nuna mana inda aka rubuta Allahu akbar a Qur'ani, sai suka daina. In za su yi sallah sai su ce wa kabbirhu takbira, sai su karanta suratul Fatiha. Muka ce guda mana inda aka ga suratul Fatiha a Qur'ani. Aka ce in za ka yi sallah a Qur'ani ka karanta suratul Fatiha. In za ka yi sallah a Qur'ani, guda mana za ka sa karanta suratul Fatiha. Ka san da ƙato wato matsiyaci ne, yana ma iya ciro irin wannan ya ce ai sun ce idan aka ga suratul Fatiha a Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Ba cewa muka yi za ka ga suratul Fatiha a Qur'ani ba, idan a Qur'ani aka ce in za ka yi sallah karanta suratul Fatiha. Ana raba, karanta mana.
Na'am. Babu.
Da aka ce faqara ma ta yasar min alquran, ma ai ba sallah kace ko sallah kace?
فاقرأوا ما تيسر من القرآن.
Fi salati.
Na'am.
An shugaban malamai mai capacity ya ce kawo mana aya Qur'ani inda Qur'ani ma ya ce in za ka yi sallah ka karanta Qur'ani ko ba Fatiha. Inda aka ce ka karanta Qur'ani a sallah, kawo aya. Ya ce ga aya na a kwance. Utlu ma uhiya.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Wai Allah ya ce ka karanta Qur'ani kai sallah. Dana fasara ayar kenan.
A.
Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta Qur'ani ko wa aqimis salata, kuma kai sallah. Umarni nawa aka bayar? Kamar yadda aka ce wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ka tsaye da sallah sannan ka ba da zakka. Kenan ka tsaye da sallah cikin zakka?
A.
Ka tsaye da zakka cikin sallah. Ka karanta Qur'ani kuma kai sallah. To me yake nuna a cikin sallah za ka karanta Qur'ani?
Babu.
Ai da ka karanta Qur'ani a sallah ka dawo sunna ne.
Shikenan.
Kana yin Fatiha ka dawo sunna. In ba ka ga dama karanta summa nazar kai ruku'u ka dawo sunna. To wai sai ce ayoyin da suka yi umarni a Qur'ani ai sallah ayoyi ne guda 17. Kuma rakawoyin nan guda 17 ne. Da yake da mutane hankali sai aka fara jawo aqimu salata wa atu zakata warka'u ma raki da wa aqimu salata wa atu zakata ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajid wa aqimu salata da fa inna wa sai aka kama jawo ayoyi, aka jawo ayoyi 17. Ba ayoyi 17 ne kadai suka magana akan sallah ba, ƙarya yake da ma wayanda ya tuno ne karanta aya sha nawa?
17.
Sai ce to ai rakawoyin da ake aini rakawoyi guda 17. To mun ji mun yadda aya 17 ce ta yi magana akan ai sallah Qur'ani. Daga nan sai aka gano rakawoyi 17 ya kamata a yi. Ko na yadda to rakawoyi 17 ne, ya aka yi aka gano da asuba biyu za a yi a cikin 17 ne, da azahar kuma a yi huɗu, da la'asar a yi huɗu, da magariba a yi uku. Waye wannan kasa? Tun da dai abun 17 ne aka gano, to kakkasa sunan da aka yi, waye kakkasa? Waye wannan kasa? Idan Allah ne ya karanta mana ayar Qur'ani, in kuma dan Kala Kato kai ka kasa ko ka hada annabi sa baki, kai ko matsayaci ka zo ka kakkasa.
Sosai.
Tun da ka ce da sallar mutanen duniya kake. Yanzu wannan shi ne ka ansa tambaya da muka ce a gano mana to dama ji. Tun da dai sau 17 aka fara, to dole ya zama raka nawa? 17 ko? To ai mafi yawan ayoyin da suka ce ai sallah sai suka ce ai me?
Zakka.
Ita kuma zakka sau nawa za a fita a rana ɗaya? Ita kuma sau nawa?
Ko rabe ayar za a aiki da ita kawai.
Ko a wajen sallar na kawai rabin ayar nan ne 17 ba matsala 17. Sannan inda wannan za mu gane an shiga matsala. Ana rama.
Na'am.
Sau ɗaya Allah ya ce aikin hajji. Allah ya ce aikin hajji Ali Imran.
وأتموا الحج والعمرة لله فإن حصرتم فما استيسر من الهدي.
Ana rama ya ɗauko mana suratul Baqara. To ba ma Ali Imran walillahi ala nasi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
To je ka suratul Hajji wa azil lin nasi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Abu ta gaba akwai wata.
يشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Da ka tare rama. Wa in ja'ala al-baita masabatan lin nasi.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Wuce gaba.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
To ya isa tsaya wa idan ayoyi su kadai. Ita ma wannan ta yi magana akan dawafi. Cire ta ita ma. Ɗauki wannan ta kawai guda uku masu ishe ka. Allah ya ce ya hajji sau uku a Qur'ani. Kenan muka yi wancan fasara tashi. Cewa duk wanda aka gani ayoyin adadin yawan ayoyi to sai an yi sau a kowace rana sai an yi sau adadin. Tun da ayoyi 17 ne to sai an yi sallah raka'a 17. To an bace hajji sau uku kenan a kowace rana sai an yi aiki hajji sau nawa? A fasarar ɗan Kala Kato. Allah karama mun shirin ɗan Kala Kato.
Amin.
To wai da ya ga ayoyin sun wuce 17 waccan ƙaryar da aka yi. Sai ce ai yana magana inda aka ba da umarni ne. Sai ce ina fatan ma ka san me ake ce umarni. Shine wanda ya zama mabniyun ala sukun. Ko ya zama mabniyun ala fatahi. Ko ya zama Mamniyun ala hasbi harfin illati, ko ya zama mamniyun ala hasfin nuni. Wannan shi ake cewa fili. To wannan aikin, wannan mamniyun din, kawo min ayat da aka ambace su. Ina ka samo su to? Oh, yanzu ya dawo akwai littattafai, amma Bukhari ne kadai bai daba cikin littafin. Bari a baka ka'idar. Malaman nahwu suka ce yubna fi'lul amri ala sukun idza kana sahih al-akhir wa lam yattasil bihi shay aw ittasalat bihi nunun niswa, wa yubna ala al-fath idza ittasalat bihi nunu tawkid as-saqila aw al-khafifa, wa yubna ala hasfi harfi al-illati idza kana mu'tal al-akhir, wa yubna ala hasfi an-nun idza ittasalat bihi alif al-ithnain aw wawu jama'atin aw ya'u mukhatabatin. Wannan ita ce ka'idar da aka bayar. Wai ƙaramin sani kukumi, daga nan na gane da kiki ne shi. Wai iya karatunsa ya ɗauka wa'annan fi'ilai guda huɗu su kadai ne ake ba da umarni da su, daga nan babu wata hanyar da ake ba da umarni da su. Saurara ka ji da kiki, banda wa'annan fi'ilan guda huɗu da aka ambata, hanyoyi asalib na ba da umarni a harshen Larabci akwai uslubai wajen guda 10 banda wayannan guda huɗu.
Sosai.
Tun da ka san da kiki ne baka yi karatu ba, dan wai za ka riƙa sa mutane baki akan harkar ilimi? Na ji baka yarda da hadisi ba, sai Qur'ani ka yarda da shi. Ana ramma.
Na'am.
Qur'ani ya ce wa alal mauludi lahu.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Allah ya ce wa alal mauludi lahu, na ɗora wa al mauludi lahu. Wa al mauludi lahu?
Miji. Uba.
Miji, uba. Rizquhunna, ciyar da matar da 'ya'yanta, wa kiswatuhunna, da tufatan da matar da 'ya'yanta, bil ma'rufi, gwargwadon wadata shi. Na umarni da aka bayar ko ba umarni aka bayar ba?
Umarni.
Nuna mun fiye abu ya ciki.
Babu.
Wawa kawai dan gane katu. Ana rama.
Na'am.
Wa alal ladina yudiqunahu.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Da aka ce wa alal ladina yudiqunahu, wanda azumi ke bashi wahala saboda tsufa ko wani dalili mai kama da haka, to abin da aka ɗora mashi shine fidyatu da ami masakin, ya ciyar da miskinai a matsayin fidiya.
Da mai masaki.
Na umarni da aka bayar ko ba umarni ba ne?
Umarni ne.
Ina filin da aka ba da umarni da shi?
Babu. Babu. Ana.
Ana rama.
Na'am.
Qur'ani ya ce li yunfik zu sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
Dakata.
Na'am.
Li yunfik
Zu sa'atin.
Min
Sa'ati.
Dala yunfiqu wani ne fili ne?
Muzari.
Mudari. Amma da aka sa masa wani lamun da ake amfani a ba da umarni, aka ce liyunfik, ya koma me?
Majzum.
Ina filu amrin yake? Ya aka yi mudari inda aka yi masa?
Sukun da ka daure.
Wa man qadira alaihi rizquhu.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Wa man qadira alaihi rizquhu, wanda ba mai wadata ba, falyunfik. Kalmar yunfiku mece ce?
Muzari.
Mudari ne. Da aka ce falyunfik, sai koma me? Sai zama umarni aka ba da. Kai dan Kala Kato, ana ramma.
Na'am.
Wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Wa qada rabbuka, Ubangijinka yayi hukunci, ya zartar, Allah ta abudu, kar ku bauta wa kowa illa me?
Iyahu.
Illa iyyahu, sai Allah shi kadai. Sai Allah ya ce wa bil walidaini Iyaye guda biyu ihsana, a kyautata musu.
Ihsana.
Ina filin yake da aka ce iyaye biyu a kyautata musu? Da labarin tambaye ku, wa bil walidaini ihsana, ina filin abin yake?
Babu. Babu.
Umarni ne ko ba umarni ba ne? Wa bil walidaini ihsana. Wannan kalmar ihsana, malaman Larabci na kiranta da almasdarun na'ibu an fi'il al-amr. Masdar ne wanda shi yake na'ibanta fi'ili amrin, ba buƙatar shi a nan. Yanzu ya zama ably represented.
Na'am.
Da me? Da masdar. Kuma sako na umarni ya isa ko bai zama? Ya ba da umarni. Waye ya maka cewa a harshen Larabci waɗannan guda huɗu da ka lissafa ya zama alasa da kusa mai ake cewa umarni ba? Sauna kira mani sha sha sha. In ka ga sakarin ku ta wata ne, ba shi zai baka haushi ba. Akwai wani ana raba wani sakarar da ke kusa da shi, shi kuma ana mana yana girgiza kai. Na ce mu je maha. Lokaci da yi? A saurara, a saurara, a saurara. Wannan tambayar ya ansa ta daidai? Tsakaninku da Allah na tambaye ku. Ya ansa daidai?
Zero.
Bai ansa daidai ba. Maki nawa ya kamata a bashi?
Zero.
Zero mai kai da kunnuwa ko mara kai da kunnuwa? Zero mai kai da kunnuwa. To ka ji dan Kala Kato, ka samu zero mai kai da kunnuwa. Ko amince da wannan? Duk wanda ya amince mu bashi zero ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To ita wannan tambayar farko mun mata ɗauraya, saura ta biyu sai mun dangana da 100 in Allah ya yarda. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Insha Allah ta'ala, saboda lokaci ya tafi, bari mu yi amfani da wannan dama mu kira shugabanmu, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin ahli sunna na Garbi Ifriqiya, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, ya zo ya yi mana jawabinsa da nasihar da zai gabatar mana. Tare da shugaba akwai mataimakin shugaban majalisa alaramomi na ƙasa, Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano.
Ya Rabbal Alamin.
Ban sai ranka daɗe kina ba.
Na yafe maka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله، وبشر المؤمنين.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mai girma Wazirin Zazzau, Wanda da kansa yake wakiltar mai martaba Sarkin Zazzau duk inda yake, kuma muna tare da shi a wannan masallaci tare da sauran 'yan majalisa, mai girma hakimin Gabasawa, mai girma limamin wannan masallaci, masu girma shugabanni na wannan ƙungiya, tun daga shugaban majalisar malamai, daraktan da'awa da kuma babban sakatare janar da ya sauka, da sauran almajirai da ɗalibai na wannan babban jami'a ta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ina mana gaisuwa addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka na so da a ce Dr. Ahmed Gumi yana nan, amma ya aiko da uzuri, Allah ya da gobe za mu haɗu. Nakan ce Vice Chancellor na babban jami'ar mu. Ina addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarka. Da Allah zai dawo da malam duniya da ya ƙara ce alhamdulillah. Da'awarsa ta kai ko'ina. Yau babu wadda za a taɓa addini a Najeriya ko wajen Najeriya face ɗaliban malam suke fitowa su ba da kariya. Kullum malam a wannan majalisi yana cewa karatun hadisi da aiki da shi shine mai zaman lafiya ga al'umma. Sai ya karanto man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Kasan alaramma ya je Masar an mishi garan bawul. Saboda haka ya dawo. Allah ƙara lafiya. Saboda haka har yanzu ƙwarai kuwa sai ya sake karanta falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
To ai ko da akan wannan ayoyi guda biyu Malam Kabiru Gombe ya tsaya da an tashi. Domin wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, me zai faru? Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Malam ya karanta mana tun ba ayin Alqur'ani, kuma mun karanta. In dai kana son ka zauna lafiya, to kar ka daura sabawa Allah da manzansa. Kar ka daura sabawa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wannan ba sabawa manzon Allah ba, ƙoƙari ma yake ya sauke manzon Allah daga matsayin da Allah ya bashi. Allah ya bashi Alqur'ani ya zo ya mana bayanin yadda za a yi sallah da azumi da zakka, amma ka ce annabi bai iya. Wannan ƙoƙari yake yi. Saboda haka malam kullum sai ya karanta mana wannan aya. A sai za a yi zamanin da za mu gano irin waɗannan 'yan ƙalaƙato. Su ne waɗanda suke saɓa wa manzon Allah, suke bin hanyar da ba ta sahabbai ba. Saboda haka duk wanda ya ɗauki irin wannan hanya ba zai bi Alƙur'ani ba, ba zai bi sunnan manzon Allah ba. To nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Kuma kana raye sai ka ga sun zama abin tausayi. Domin ku dubi ko 'yan Shi'a masu zagin sabon manzon Allah, su gama zagin sabon manzon Allah da la'antan sabon manzon Allah, kafin a je lahira sai ranar Ashura kaga ya ɗauki wuka da kansa ya sara wa kansa, kaga ya ɗauki garwashin wuta yana takawa. Ai abin da Allah ya faɗa ne, me saba wa manzon Allah, me fito na fito da manzon Allah, tun kafin a je lahira sai ya yi wa kansa azaba. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum tun a nan duniya. Saboda haka muna tausayin irin wannan yan kalakato. Allah ya shirye su, in masu shirya ne Allah ya shirye su. Kuma ni babban abin da yake ƙara bani tausayi shine irin wannan taron na bayin Allah, masoya Allah, masoya manzon Allah, ana karanta musu ayoyin Allah, ana karanta musu sunna na manzon Allah, suna kallon mu muna kallon su. Amma kullum sai in ga kasadin daga shi sai wani malam mahane kuma.
Je maha.
Eh, in yayi sai ci alaran ma haka ne ko malam, wai ba masu sauraro ne? A nuno mana masu sauraro in suna ganewa.
Ya nuna karatun a ɗaki yake yi. Shi karatu na Allah ai a fili yake yi. Amma shi kuma wannan na Kaduna, dattijonsu, tun daga ranar da ya yi maganganun da ya yi magana da Malam Kabiru Gombe ya fara ansa aikawa da tambayoyi, kun ƙara jinsa? Ai ba zai fito ba, ya san waye Malam Kabiru. Shi ya san waye Malam Kabiru. Saboda haka kar ku damu, lokaci ne ɗan ƙanƙani. Allah ya kai mu Ramadan, Allah ya nuna mana Ramadan. In Allah ya da kafin a gama Ramadan sai sun zama tarihi. Kuma mun ce mun yi declaring state of emergency. Wannan taro da muka yi na makaranta Alkur'ani da malaman tafsiri, ba mu ɗauke wa kowa ba. Yadda Malam Kabiru ya ce zai yi ɗauraya, to ba ɗauraya ba, ku ƙara da tambayoyi kuma ku ƙara warware ainihin wato waɗannan shubuhohi nasu, ku ƙara nuna wa mutane maƙiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai mun kai su zuwa wurin wani hukuma ba, al'umma sun isa su zamanto alƙalai su gane su waye maƙiya manzon Allah. Kuma na ji daɗi da yawa daga cikin sufaye su ma sun gane cewa yanzu an taso musu. Na ga wani yana cewa ku bar ni ma, ba ma 'yan izala ba, ni kaɗai na ishe su. Saboda haka ina fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara taimako. Ina zuwa nan, Malam Kabiru na karatu, ina duba karatun Alƙur'ani mai girma, sai na ga wani aya alarama. Allah madaukakin sarki ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
Sai Allah ya ce
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
wallazi To Alqur'ani ya gwada mana akwai abin da ya faru a zamanin manzon Allah, kuma a gidan manzon Allah, kuma akwai wani sharri da kazafi da ƙarya da aka yi a gidan manzon Allah. Su waye suka yi wannan? Qur'ani ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. Lalle waɗanda suka zo da wannan kiran ƙarya wasu jama'a ne daga cikin ku. Su wane ne? Alqur'ani ya bayyana, manzon Allah ya bayyana, har da sunaye sai da aka kira. Saboda haka in baka koma zuwa ga sunna ba, baka iya ganewa. Sai da Alqur'ani ya bayyana, har wanda ya jagoranci shirin na yin wannan sharri, sai da Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Wanda ya jibanci maganan ya dinga yayatawa, wane ne shi? Alqur'ani bai bayyana ba, amma annabi ya bayyana, kuma ka san ya faru. Sai da Allah ya dinga wa'azi, laula isami'tumuhu, laula kaza wa kaza wa kaza wa kaza cikin Alqur'ani mai girma. Allah ya ta bayani, ya ta jan hankali don kada koma zuwa ga irin wannan. Dole ne in kana son ka gane Alqur'ani mai girma, sai ka koma zuwa ga sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna, Allah ya kara muku albarka. Ku ne masoya Allah, ku ne masoya manzon Allah. Duk wanda yake ƙaunar manzon Allah dole ya so ainihin wato ahlus sunna wal jama'a, domin su ne suke ƙoƙarin fitowa da kyawawa da ɗabi'o'i da halaye na manzon Allah wanda Alqur'ani ya bayani, sunna ya bayyana. Don haka in Allah ya yarda za a ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma cikin Ramadan. Gobe in Allah ya yarda za mu rarraba maluma a Najeriya da ma wajen Najeriya wanda za mu yi posting ɗinsu zuwa wuri kaza da kaza, da alarammawa ne da malam wane za su je su yi tafsirin Alkur'ani mai girma. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana Ramadan, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya ba mu ikon sauraron karantar wanda za a mana. Kuma in Allah ya da gobe za mu rufe wannan taro na seminar, inda za a rufe wannan taron kuma a Murtala Square. Don haka muna gayyatar 'yan uwa kamar yadda aka zo nan a je don sauraron jawabai da nasihohi da za a yi don rufe wannan ainihin wato seminar da aka yi ta kwana 2 zuwa 3. Ina fata wannan gayyata za mu ansa. Karfe 10 na safiya za mu kasance a can insha Allah.
Ya ce kada ka manta da waɗanda ake tura wa malamai su ce ba za su amsa ba. Sannan kuma shugaban limamin masallaci akwai bayanin da zai yi ko kuwa?
To, ana tunasar da ni ne dangane da taron insha Allah, da kuma kira ga maluma da aka yi post ɗinsu, duk wanda aka tura shi zuwa inda zai je tafsiri to ya tabbatar da cewa ya amsa wannan ainihin wato a babban assignment da aka bashi, kuma ya tafi ya je saboda Allah, kamar da muka yi ta bayanai a lokacin da aka yi wato bita da muka gudanar da yamma.
Kuma in Allah ya da sauran saƙonni gobe insha Allah za a ƙara bayyana wasu sakonnin ba na nan ba ne. In Allah ya da gobe in mun je, sauran maluma da suke halartar taron wurin rufewa, akwai saƙonni, akwai bayanai da za a yi musu wanda za su ɗauka kuma su tafi da shi. Kuma insha Allah hatta wannan majalisi na tafsiri na kakanmu, babanmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, dama an saba buɗewa kwanaki 2 ko 3 kafin Ramadan. Insha Allah shi ma Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi zai buɗe wannan tafsiri ranar Lahadi mai zuwa ko? Saboda haka in Allah da ana ƙara gayyatar al'umma don zuwa buɗe wannan tafsiri mai albarka. Ina fata Allah ya mishi jagora, Allah ya sauran duk masu tafsirin mu gaba ɗaya, Allah shi mana jagora, Allah subhanahu wataala ya sa a gama lafiya. Ba a yi sallah ba, ya kamata kar mu tsawaita muku, ya kamata tsakanin magariba ne da lisha. Kuma alhamdulillahi an yi sauraro ga wannan karatu, kuma ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko aiki da abin da muka saurara. Manya-manyan baƙi mun gayyace su, duk gobe za su zo. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya tallafa da taimakawa wurin tabbatar da an yi wannan taro daga farkon har zuwa wannan lokaci lafiya. Irin gudumawa da ya bayar muna godiya, muna addu'a Allah ya ƙara musu jagora, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Shugaban ƙasa Allah ya mishi jagora, Allah ya ƙara sanya albarka, ya ƙara haɗa kan al'ummar mu, ya zauna da mu lafiya. Yankunan mu da ake samun damuwa na rashin zaman lafiya, Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Waɗanda suka addabe mu, Allah ka shirya da su, in ba masu shirya ba Allah ka yi mana maganin su. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Babban limamin mu yana kusa, Imam na wannan masallaci, ina fatan ya mana kalma ko da ɗaya biyu a matsayin mu na baƙin wannan jami'a, wannan masallaci. Sheikh Imam, za mu so mu saurari kalmomi na fatan alkhairi ga wannan taro mai albarka. Muna alfahari da limamin mu, Allah ya maka jagora, Allah ya ƙara taimako, ya sanya albarka. Muna godiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, shugabana Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa gaba ɗaya, Sheikh Dr. Abdallah Bala Lau, da sakatare janar, ban gan shi ba, ya ɗan ɓuya ne ko? To, da shauran dukkan manyan malamai. Hakikatan wannan masallaci yau a cike yake da jama'arsa da farin ciki, saboda shi masallaci ba a rayar da shi da sallah kawai. Sallah kawai bata isa ba a yi sallah a rufe shi, sai dai a rayar da shi ne wajen ilmantar da mutane abin da zai wato jagorance su zuwa ga aljanna tun daga nan duniya da kwanciyar hankali da nutsuwa har zuwa ga aljanna. Saboda haka muna matuƙar farin ciki a irin wannan zuwa da ake yi, a samu lokaci a ce an ware an zaɓi shi wannan masallaci tilo a cikin wannan gari, a ce a nan za a zo a yi wannan wa'azi, a yi wannan faɗakarwa, wanda dama aikin ku kenan, kuma dama aikin masallacin kenan, kuma akan haka ake gina masallacin, kuma muna fata akan haka masallacin har tashin kiyama zai tafi akan tauhidi bi iznillahi ta'ala. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna kuma jinjina wa wannan ƙungiya wajen ƙoƙari da take yi na yaɗa aƙida ingantacciya. Duk wani wanda zai zo a soko shi ya zo ya yi amfani da wannan dama, mu mun san tuni Allah ya riga ya mana maganin su. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun. So ku je ku ta yi duk wani makirci da za a yi, a je a yi, Allah ya gaya mana ba za a ci nasara ba. Amma wannan bai nuna mana ko mu kwanta mu yi bacci ba. Dole mu samu malamai zakakurai waɗanda za su dinga mayar da shubuha da ake sa waɗansu, domin Allah maɗaukin sarki ya sa wato mutane su tsira ta hannun waɗannan mutane da suka san ciki suka san waje na addinin musulunci. Saboda haka muna addu'a duk wanda ya zo wannan gari, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya kau da hatsari a hanya, Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka cikin rayuwarmu da rayuwar wannan ƙungiya. Muna fata kuma Allah ya haɗa kan addinin musulunci, Allah ya haɗa kan musulmai gaba ɗaya. Duk wata hasada da ƙeta da shauransu da ke shigowa, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kakkaɓe su a cikin zukatanmu tun daga nan duniya har kuma zuwa lahira. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Da wannan takaitaccen kalmomi nake cewa zan tsaya a nan. Allah ya sanya albarka. Shugaba, Allah ya albarka. Mun gode.
Mun gode ya Imam, jazakumullahu khairan. Allah ya saka alkhairi, Allah shi bar zumunci. Saboda haka a madadin ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya da sauran jami'anmu, muna godiya ga babban limamin mu da sauran 'yan kwamitin masallaci da sauran mahalarta. Allah ya saka wa kowa alkhairi. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.